Bargon na sai ifusgo shi ta baya har sai da bargon nan ya shata a wuyansa. Ya fito ya ce, ku daman 'ya'yan Abdul Muttalib taurin bashi ne da ku, ina bashi na nake bin mutanenka? Manzo Allah ya ce, to ai ba haka ya kamata kai ba. Ya ce kamata yayi ka zo ka tambaye ni lokacin ka zo ka tambaye ni ina bashin ka da kake bi a baka. Ni ne alƙawarin kan wasu ne suka ci bashi daga sabon manzo Allah, annabi alƙawarin zai biya. Yace kamata yayi ka zo ka tambaye ni ina bashin nan, sannan kuma ba ma kafin wannan ma kamata yayi ka fara binkitar lokacin yayi, yaushe muka yi da kai, ran Laraba muka yi, yau Litinin. Sai lokacin bai yi ba. Sai ce eh gaskiya ne, amma kuma na cutar da kai, na yi maka, na keta maka, na sa bargo har ya shata a wuyanka. Yace Allah ya maka afuwa, ya mana afuwa gaba ɗaya. Salman Farisi ce to na ga alama ta biyu, gashi ya mau wauta ya yi mar kuma yana da iko ga kewaye da shi, sabai za su iya farwa wannan mutumin, amma manzo Allah bautan mai wauta bata ƙara ma komai sai haƙuri. Yace to ina so in ga alama ta annabta ta uku. Ina bin sai ya ce an yi wata jana'iza wata ran an je makabarta, na dinga bi. To al'adar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa da sahabbai khallu zahari lil mala'ika. Manzo Allah shi ke in an za a tafi babba da yake, to za ga an biyo bayan sa yu shi yana gaba, banda manzo Allah. Manzo Allah sahabbai ke kora a gaba, shi yana baya, domin shi mala'iku ne suke take masa baya sallallahu alaihi wasallam. To Salmanu shi sai ya ƙi zo a gaba, sai ya dinga bin baya. Manzo Allah sai ya kula da shi yana ta leƙa ka faɗa sai yana so ya gani. Salmanu sai manzo Allah sai ya saki bargonsa. Salmanu sai ya ga hatimin nubuwa, yana gani yake fa kai, yana ta kuka, yana ta kuka, yana kuka, yana sumbatar nan wato hatimin manzo Allah. Manzo Allah yana cewa tahawwal ya Salmanu, jiyo Salmanu, jiyo Salmanu. Salmanu ya jiyo. To kaga wannan alama na uku. To malamai suke cewa abin da yasa ake ganin cewar abin da yake jikin zoben nan, abin da yake jikin kai hatimin nan daban-daban ne, kowa suka ce a al'umma wanda Allah ya sa idan sai kai hatimin nubuwa, to abin da zai gani daban da abin da dan uwansa zai gani. Da yasa duk sahabbai wani kowane sahabi abin da ya gani shi ya ruwaito, amma dai sun fi tsayawa a kan ruwayar wannan abin da aka rubuta na cewa wannan hatimin nubuwa din kenan, wannan zanen haka da wani ƙarami a ciki an sa tawajja haisu shi ta fa innaka mansura. Wallahu ta'ala alam.